Okay, so welcome back. Barkanmu da dawowa. And so at this point, a lokacin newspaper review ya kai tare da abokin aiki na Khadija Kubra Kailani. Sarauniya, ina kwana?
Alhamdulillah.
Ya Youth Day, an gama lafiya ko? Okay.
Gama lafiya, kuma Mahama ya launch the Youth Manifesto.
Eh, the Youth Manifesto.
Yeah.
Yeah.
Daga UPSA.
Yes. Kin san ba yi wani abin kamar strategic ne mu.
Ya jira on International Youth Day shi launch the Youth
Manifesto. Very strategic. It looks like things are going well for Mahama this time ko.
How?
Kamar ina nan a zuwa ce batun kaza an vindicating shi kaza kaza, and idan yana sai yana magana kusan kamar hankalin shi kwance a don't know.
Maybe an ce mai da kai bari hankalin shi ya tashi. They just tell him to be.
Hankalin shi ya tashi kamar su biyu. Ko ya.
That's some few years back during elections, and then sun ba kansu wannan comfortable lead tag na yasa yanzu suna son su relax location that kamar the NDC and their flag bearer shi Mahama, they are taking it one step at a time. Suna dokan shi one step at a time har dai a kai ranar da za a je a vote. And then looking at what happened in 2016, then kana kamar ya kamata ya careful domin Sir John ya yi magana shi fear delegates.
Fear delegates, exactly.
Ade betumi adane.
Ebetumi adane, exactly.
And I don't know how Batun Bryan Acheampong they are going to take it. Inda yake faɗuwa kamar Yeah, no matter what, The NDC will not come back to power.
They'll win the election. No matter what.
Maybe they'll go back to, jiya on social media, some people are saying ya kamata opposition them to be very careful. They shouldn't take this lightly. They should be vigilant and so on. So, but
I think Sir John, Bryan Acheampong should come and apologize actually for maybe, yeah, justify, yeah, magana come on, that wasn't what he meant. And some time ago, President kan shi yayi wani magana daga, I think daga Dobro Blue Skies kenan, lokacin da yake ce kamar he will not hand over to Mahama.
Mahama.
Yes, where he will not hand over to someone who is ungrateful to ababin da ya yi da sauransu, and he will hand over to Bawumia. And wannan da man ka duba maganan shi ma safar yanda ya magana da he was actually talking and then being hopeful that his candidate will win. In ka duba speech shi na is something that is like being hopeful that his candidate
Where he said he would prefer to hand over to an NPP flag bearer, yes, presidential candidate, rather than handing over to Mahama.
Flag bearer, a president, to Mahama. Exactly. Wannan nan ma an ka duba wasu Ghanaians ba su doke shi. Like wannan ma ba in ka duba kamar yadda na ce, he was actually being hopeful, and then you don't expect President Akufo-Addo to say that
He will hand over to me. For that, he won't do that.
Exactly. Ko ya kai ko da ya san kaman wannan yana da upper hand ko wani abu.
Ba shi an gan kamar an fi so da ya ce kamar wanda ya samu ko wanda ya win
Exactly, aha, shine Ghanaians na inda wasu Ghanaians suka samu problem da shi kenan. Ban ka duba maganan shi Bryan Acheampong na, he was so straightforward. Like kwan biya so a yɛbɛfa, you understand? That is
Even with President ma, quite recently ma shi da kanshi ya zo ya ce kamar he will ya step down lokacin ya kai
Exactly. Recently ma ya zo ya yi wannan magana, exactly. So ka duba na, yeah, so I think Bryan should come again, exactly. Maganan shi was so this thing, saying that kwan biya yɛbɛfa so to make sure that NPP comes.
Ɔsɛ mo nte ase a.
Mukɔhyepo.
Like the arrogance nema.
You see, in ka duba, honestly, in ka duba politics mu da na irin na Turawa, yadda muke jaba muke zuwa, ba komai bano, exactly, ba komai bano. Sometimes na ba ka rena voters da mutanen kasa, ka gane ko? Exactly. Kamar yadda nake cewa, mun san voting duka abu guda ne ke bari a zaɓe ka, competence, ko ba haka ba? Kamar wannan za mu doki alkawarinmu da rayoyinmu da tsaronmu suke komai mu sa hannun shi ya sare mu, ya kiyaye mu, ya samu mana ci gaba a kasa. So ya kamata mu gane wannan mutumin zai iya yayi, aha, yayi wani abu. Kamar example na baki batun shi parliamentary candidate wanda ya je independence ya win da sauransu, because the people believed and trusted him, ka gane? But in ka zo ka saya gaba Za ka yi mana magana kaman waton ya ke ce mai, za ka ce kaman, look, kowane hanya da za mu bi, instead of da ka samu platform ka gaya musu, look, za mu yi muku aiki, za mu kiyaye kadarorinku, za mu yi kaza, za mu yi kaza, mu baku maka ce mun ƙwace.
Interested in kan da za ku yi ku win.
Da ku yi ku Kin gane ko?
And that's the problem we have.
Wannan ana ce mai raina hankalin mutane kenan, ka gane ko? It means they don't really matter to you. All you care about is how you gonna grab the power. That's all you care about, ka gane ko? Amma mutanen nan da kansu da za su baka power, ko kuwa wanda za ka zo ka jagorance su, ya hankali dai kai ba ruwanka da su, reni hankali kenan da su. Allah ya sa mu dace. Anyways, mazo kina wani magana?
No, I was
Shi kenan
ku. What I was saying is that leaders Ya kama every now and then what they think about is the next election.
No.
In suka samu power yau ga, all they think about is how they will be able to come to power again in the next 4 years. But in ya zo kan developmental project, kan da zai abin ababen da za su yi su ba citizen nan kuma samu kansu Yes, that is not really their concern.
ci gaba. Their concern.
How to win the next elections Maganar abin da ke damun su.
is their concern. Don ya baki mamaki mutum Kada garin ba nan gani da kike zama kullum lokacin da aka zo ana batun primaries na both political parties, ban cire kowa, ban bari kowa, ana kina gani it looks like parliamentarians, it looks like idan mai shi ya win yanzu, problem shi duka ne how is he going to win primaries in the next 4 years to come and contest in the general elections.
Of course.
Wow, Allah ya samu dace.
Amin.
Ghanaian Times, the most authoritative newspaper, at NDC Youth Manifesto launch, who creates the jobs for you, Mahama assures youth. Jiya kenan daga UPSA, inda suka yi launching waton
The
Youth Manifesto, wato manifesto na matasa kenan. Yes, Mahama yake ce, "We will create the jobs for you," wai mun samar muku da ayyuka, wato sun samu. To, Mahama mun ji ya yi magana, idan ka waye gari jobin bai zo ba. To, commit to anti-corruption issues, coalition demands from political parties. Commit to anti-corruption issues, wato ayya wannan coalition na, wato ka duba executive director na coalition din ita ce Mrs Beauty Nate, wanda take cewa, wato take kira political parties cewa su yi ƙoƙari su sa kansu a cikin harkokin da ake yi, ake yakan issue sun ci hanci da rashawa da shi. Roads Minister orders KMA to stop construction of buildings in waterways in Kumasi. Wato ministar hanyoyi kenan, shi ma ya yi order ga wato KMA, Kumasi Metropolitan Assembly, cewa su hana, to stop construction, su hana gine-gine da ake yi a hanyoyin ruwa a wato yankin Kumasi. I think it's a good call actually, domin ire-iren wannan ababe yana daga cikin ababe da ke haifar da ambaliyar ruwa, musamman gari da bamu da wani better ko proper drainage systems. Na Nii Odai Ntow family appeals to Lands Commission for fairness in land demarcation exercise. Nii Odai Ntow, dangi na wato Nii Odai Ntow kuma suna kira ga Land Commission da su yi adalci a cikin wannan demarcation exercise da za a yi. Wato back page kuma, where Mepe Health Center gets 18.7 million Ghana cedi equipment. Wow. Wato health center na Mepe, Mepe dai mun san kaman wani lokaci da yana daga cikin garuruwan da ruwan ya ƙwace lokaci da aka buɗe ruwan Akosombon nan, inda yake Mepe, ina North Tongu kenan, constituency ya ke ce Ablakwa kenan, yes. So Mepe Health Center, in ka duba wurin jinya kenan na Mepe, ya samu gudunmawa Na waton kayan aiki adadin miliyan 18.7, 18.7 million Ghana cedi equipment. Where GHS 7 others sign MOU to promote healthy life interventions nationwide. Now, shi ma yana back page na Ghanaian Times.
All right, the Daily Graphic, ga hoto Mahama nan da suka ce Mahama launches NDC Youth Manifesto, promises to create more jobs. Mahama launches NDC Youth Manifesto, promises to create more jobs. Kana kan da the Ghanaian Times ya report jiya daga UPSA kenan da ya zo ya aka launch manifesto matasa. An samu ku aiki kullum, interesting.
Ban mamaki.
Every 4 years an za ce an samu ma youth aiki, kamar ka zo aiki nan ba shi da
Ba kowa.
Ah, so aikin nan ya is ana aikin nan sha ba party foot soldiers ne ko ya ake yin shi?
Kin san wani lokaci da aka ce za a yi one district one factory, for instance, and I was like, "Oh, an ganga da ya solve unemployment there," because factory da yawa, kin san side da na fito, ban son kira unguwan, but there's an area daga side mu da yake factories da yawa. Factory guda na ya doki mutane more than 1000, 2000, 3000 yana employing su, kin gane ko? Factory guda. So shi na ga, oh, inda an yi hakan gade, ko da kowane abin ga district guda duka ya employ youth in district shi, kin gane, daga factory na an doki general manager, an doki manager, an doki sales, marketing, driver, mene, exactly. So at the end of the day, I employ mutane, thousands of people every district duka mutane 2000, 1000, 2000. Ke kin san kamar ai da ba.
Kuma ma da ya reduce rural urban migration.
Migration, exactly.
Pressure da ke cikin Accra, Accra ya yi dauda.
Yes, ya ragu.
Accra ya yi dauda, yana wari.
Kana Accra, an yi factory garinka, ana neman ma'aikata. Kana Accra, kana baka da wurin kwana, kuma akwai factory garinka, an biya ka kamar yadda ake biyan wanda ke factory Accra. Me kake yi Accra? You understand?
So, mu duba maybe this time around dai ga sai aikin, because every now and then ce kamar we are launching job for the youth, job for the boys, job for, still in kusiyaga.
Ban mamaki.
Still unemployment karawa da yake yi.
Gashi aka meet youth kuma ana ta musu alkawari dai ne.
Eh. To, wai Korle Bu kuma sun secure 30 new dialysis machines.
Machines,
yes, machines da za su duba.
Allah ya kara mu.
Yasa yanzu haka sun yi su ta handle kidney related issues ga inda aka kai wurin. And NLA loses 1 billion to illegal lotto operations. So, stop threatening violence, Peace Council urges political parties. Yeah, Peace Council kuma wai political party da suke threat kamar suna incite some sort of violence, and then Peace Council wai ku daina, bai da kyau.
violence,
And then back page da Daily Graphic kuma ga North Tongu MP presents $1.2 million equipment to Mepe Health Center. I think the Ghanaian Times ya report kan this story kenan. Samuel ga shi Samuel Okudzeto Ablakwa da sarakai da Queen Mothers unguwan nan an kai musu equipment na duba lafiya ke na $1.2 million, like kayan da aka kai musu nan sam.
1.2 million.
$1.2 million.
Dollars, okay.
Yes.
Shi ya zama 18.7 million Ghana cedis, yes.
And then where GNFS saves 94 million Ghana cedis worth of properties from fire ruins. Ghana National Fire Service kenan. Kuma wai sun yi ƙoƙari a taba musu. Sun save properties da wuta zai bata su, almost 94 million Ghana cedis. Isa yan Ghana National Fire Service kuma yau su ma sun shigo cikin news. It tells you kamar lalle suna aiki, suna sa himma. Sa stories da Daily Graphic suka kawo mana safiyan ga ke.
Okay. Daily Guide shi ma wai Bawumia's digitalization agenda game changer, ji ex-Canadian minister. Wato wani So kenan, tsohon minista na ƙasar Canada kenan, yake cewa wai digitalization agenda na Bawumia, wai wannan ya kasance the game changer, kamar yadda ya NDC kuma suka ce 24 hour economy the game changer. Wai this one is the game changer actually. Shi Tony Peter Clements, ex wato Canadian minister kenan, yayi wannan magana. Wai I'll empower the youth, I'll empower the youth. Sai kuma ga hoton Mahama Kato a Daily Guide, yake cewa wai Mahama's free level 100 policy stokes fire. Waton free level 100 kenan. Idan ka je university, level 100 free kenan.
Me, that free free thing, then suka kan suna yin education kawo free free thing, and I just don't want to be hearing all this stuff.
Batun education.
Yeah, domin ka san lokacin da government suka kawo free senior high school, sun so da su continue ya je tertiary sector na, but then reps Yes, organizations na su suka kiya.
Suka yi kamar wai 50-50.
Na Ghana menene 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 association su
Suna ga ya kawo damuwa Sosai.
Yes, suka kiya. So if you are ya ke kiran shi ma ne, if you want to improve our education, ku dai ku yi shi free free na yayi yawa. Yayi kaman ana instill some kind of free free cikin kanmu, so we don't want. Just provide ya ke kiran abin nan ma ne, conducive environment, conducive working environment for parents, and they'll be able to pay their school fees. This okay, what of bayan level 100 an yi free and carry bayan shi, what next? What happened to 200, 300, 400?
So ka duba labarin nan kaɗan, wai the flag bearer of the opposition National Democratic Congress, NDC, ex-President John Dramani Mahama, has announced plans to provide tuition-free education for first-year students in public universities if elected. However, the policy have been met with skepticism from the ruling New Patriotic Party. During the NDC's Youth Manifesto launch, Mahama highlighted the policy as part of a broader set of reforms aimed at making higher education accessible to all, particularly for students from economically disadvantaged backgrounds. Mr. Mahama announced that his government will absorb the fees of the level 100 students in public universities effective from the 2025-2026 academic year. So maganan nan kenan, wai da aka zaɓe shi no 2025-2026 academic year, wanda za su je first year duka sun samu free first year.
Ni dai batu education free it's not a nice I just really don't like it.
Kuma ya yi batun wai disadvantaged Wai disadvantaged, economically disadvantaged mutane, wato mutanen da yake
So why not a duba get fund scholarship da sauransu da su ministers suke doka suke ba kansu da yaran su na a duba shi accessible, so wa'annan su
No. wa'anda suke vote like delegates da
Sometimes na delegates ma nawa suke ba, amma su da kansu, je ka duba ministries mu yau, they want to get fund, suka je they are sponsoring themselves with the get fund scholarship. So make that accessible for the youth and then make it accessible so wa'anda suke from the disadvantaged background, they suka je suka apply, ba a stress su da yawa. If they are intelligent, their grades are good, why not a ba su so su je school instead of trying to make just level 100 free? So yanzu kai level 100 free na 200 an biya fees, first semester, second semester ana biyan fees, and then ya ke kiran shi 300, 400, how are they going to cope? An ce kamar sun je su karɓi students Loans.
Loan.
To shi ma an karɓi loan an kare, bayan school kuma getting a job to do is also another headache. I mean, educational sector mu na, it's far free free na ba shi zai gyara education mu, no, it's rather causing problems in our education. So a duba a gyara shi, a bar yara su je school where they'll be ready for the job market, create enable environment for the youth. Aka kare, there's akwai aikin da za a yi, and then don't try to force people to even go to tertiary, because it's not like automatically after tertiary you just going to have some luxurious lifestyle.
Na fahimce ki da irin kuɗin da zai invest cikin free Da ya doki ya buɗe musu aiki inda suka kare school su samu su yi aiki.
No. Free na. Of course. Tertiary na nan, ko kana 60 years, anytime you want to go, you go.
So if mai shi ya samu at least the basic form of education from JHS to senior high school, they can work for some time in the sooner, especially if they happen to be from disadvantaged backgrounds. So they can work for some time, then continue. It's a machine at school na ma yana aiki. So by the time you carry, he just come and upgrade himself wurin aikin na yake. Or the other way is kuma GETFund scholarship, other scholarship, then the minister should stop.
So cocoa scholarships.
Aha, su bar ba kansu da yaransu da some few family members and one or two delegates. They should stop doing that. Make it clear, make it transparent. You yourself, you are sitting here. Ka san in kana son GETFund scholarship ma, like the process you have to go through, are you even aware of all those processes? I said, come on, me free, this free free thing for me, honestly, me, I just don't like. In the Nigeria, education is free. That's like a muscle in the end, the muscle is kawo. But anyway, in suka zo ba, your politicians come, you probably will have and they will give you reasons to believe that the free level 100 policy, free senior high school, free tertiary level 100 policy now will be advanced. But to me, it's a no-no.
NPP will win 2024 elections, Napo. Running mates na NPP kenan, so we don't actually expect the running mates of the NDC, of the NPP to
You can't say NDC will win 2024 election. But anyway, don't forget that at Nana Addo, she had to endorse Mahama in one of his speeches.
Yeah, Yeah, quite recently.
Quite recently.
When I was a slip of tongue, actually.
Yeah, he always, yeah, ma Nii Lante Bannerman, but still Vanderpuye, yes, because sometimes some slip of tongue really tells you what is in the heart.
Ka duba back page kuma na Daily Guide, Saka da kuma wai Saka, Palmer gets PFA nominations. So ka duba Bukayo Saka da kuma ko Palmer kenan wanda suka samu wannan nominations. And then also Paris Olympics ends in style, hands baton to LA. Waton Paris 24, Paris 2024 da aka yi a Faransa yanzu dai ya zo a ƙarshe. Wato sun doki baton nan sun ba LA kenan. LA, I think that's Los Angeles kenan ko? Yes, meaning Yes, next 4 years, 2028, Los Angeles su ne wanda za su host the next Paris, the next bai kare ba Olympics na the next Olympics, Los Angeles za su host.
2020.
So wayan dai sun kare in a grand style. It was actually nice. I watched just something short now about ya ka ce mai na closing ceremony na where gymnast stripped of Olympic bronze. Sa'an nan kuma wani kuma kenan da aka hana shi. Satellite coach names 35-man squad for WAFU B tournament. So Desmond Ofei kenan, shi ma ya name mutane 35 for now for the WAFU Zone B, WAFU, yeah, B tournaments. Now that's back page na ainihin Daily Guide. Nam shi kenan ko? Yes, so ina gani next day is political discussion. So politicians soon join mu sai mu yi discussions in some of these issues and other issues as well after breaking, inshallah.